Saboda kuma lokaci, da sarakunanmu na musulunci da malamanmu na addinin musulunci da mahalarta wannan taro, musamman 'yan takara, makaranta Alkur'ani mai girma da alƙalansu da coordinatoci da sauran jama'a gabaki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka nemi a yi bayani akan yadda aka yi aka fitar da waɗannan gwaraza na musabakar Alkur'ani mai girma tun daga na ɗaya har na biyar, waɗanda a cikinsu ne waɗanda suka yi na ɗaiɗai za su wakilci wannan jiha tamu ta Zamfara zuwa musabaka ta ƙasa wadda ta haɗa jihohin Najeriya ga baki ɗaya, wadda za a yi a jihar Kano a bana insha Allah. Kamar yadda aka sani, ita wannan musabaka tana da ƙa'idodi wadda ƙasar Saudiya ta shimfiɗa domin ita ta fara wannan musabaka. Kuma wannan musabaka ana yin ta ne wato domin a tace waɗanda za su je su wakilci Najeriya zuwa ƙasar Saudiya, ina maganar ta ƙasa kenan, wanda jami'ar Ɗan Fodiyo take shiryawa. To kuma ita jami'a ɗin ita ma tana da nata dokoki waɗanda ta tanada na yadda za a yi fitar da gwaraza a cikin musabaƙat da ake yi. Kamar dai kowace shekara muna da alƙalai har ɓangare biyu, ɓangaren maza da ɓangaren mata. Ɓangaren maza akwai alƙalai guda shida.
Uwar gidan mai daraja gwamna, shugaban ma'aikata na fadar gwamnati, masu martaba sarakuna, 'yan uwana, shugaban hukumar kafi musabaka, Dattijo Ibrahim Ruwan Ɗorawa. Ina biyayya ga dukkan sauran jami'ai, saboda lokaci ba zan samu faɗin kowa ba, amma na san da muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yau da ya nuna mana wannan rana a kai ƙarshen musabaka ta wannan shekara 2021 miladiya da kuma 1442 hijiriya. A kai da aka saba koyaushe an samu wannan jawabi na uba da ɗiya. To abinda muke ba da ƙarfi gare shi da samari waɗanda suka shiga wannan musabaka, waɗanda suka shiga wannan gasa, da waɗanda bai yi nasara da waɗanda ba su yi nasara ba. Abin da muke ba da shawara shine a ɗauka cewa Allah ya baka fasaha, ya baka basira, ka yi sa'a, ka haddace Ƙur'ani, wasu sun haddace tafsirinsu. To mu abin da muke so mu gani a aikace, ka aikata wannan abin da ainihin a ganka a aikace cewa ka san Ƙur'ani. Muna son a fidda tunani cewa ana yin hadda Ƙur'ani don a samu wani kyauta ko mota ko babur ko kuɗi. In kai shi haka nan ba ka da lada, amma ka ɗauka cewa kai ma za ka ba da gudunmawarka ga al'umma. Tuntuni mun yi matsaya mu sarakuna, duk wanda ya ci za mu karrama shi, banda naɗa shi gwarzon shekara, muna ba shi muhimmanci mai kyau, mu sa shi cikin kwamitocin masarautu na musabaka, da kuma sa su cikin kwamitoci da za su ilmantar da limamai da malaman a makarantun allo da yardar Allah. Haka muna son su san da wannan, kuma al'umma su ba su kyakkyawan girmamawa, domin haziƙai ne, hafizai ne, alarammomi ne. To muna son a ba su fifiko, a ba su girmamawa kamar yadda wasu ƙasashe ke girmama wasu waɗanda ma ba su ba. Akwai ƙasar da take girmama masu fina-finai, Masu waƙa da masu nishaɗi. To mu waɗannan su sun ka cancanci mu girmama, mu ɗauka. Muna roƙon Allah shi saka mu mai daraja gwamna ƙoƙarin da ya ɗauka na wannan tun da aka fara har zuwa yanzu. Muna kuma godiya ga shugabannin kwamitin da kuma alƙalai da duk wanda suka shiga wajen wannan aiki har aka kai ƙarshen shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ba mu zaman lafiya a wannan jihar, ya sauƙaƙa mana abin da ya tsananta. Allah ya ci gaba da ba mai daraja gwamna nasara da dukkan shirye-shirye na zama lafiya da na shugaban wannan jihar. Mun gode, assalamu alaikum.
Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A kafin da izinin mai daraja gwamnan jiha in faɗi sakamakon wannan gasa, ya zame mini wajibi mu gabatar da godiyarmu na farko ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda ya ƙaddari fara wannan aiki har aka ga ƙarshensa. A yau ana biki domin kammala wannan aiki. A godiya ta biyu ga mai daraja gwamnan jiha saboda taimakawa da ya yi domin cin nasarar wannan aiki. Allah ya saka masa da alkhairi. Godiya ta uku ga shugaban wannan kwamiti na gasar karatun Alkur'ani mai girma, Alhaji Ibrahim Ruwan Ɗoruwa, wanda tun radda aka bashi appointment letter yake taimaka ma wannan kwamiti har ya zuwa wannan safiya ta yau. Allah ya saka masa da alkhairi. Ba zan fara faɗin sai na ƙara godiya ga gwamnan jiha irin yadda yake karrama makaranta Alƙur'ani ga wannan jiha, wanda yake ba da daɗewa ba, kwana-kwanan nan ne aka zaɓo alaramomi mahaddata Alƙur'ani wajen guda 60, aka ba su appointment letters domin su sa ƙaimi a wajen addu'a ga ƙara samun zaman lafiya da natsuwa cikin wannan jiha. Allah ya saka masa alkhairi. Godiya ta gaba kuma har yau zuwa ga mai daraja gwamna, radda muka je tare da shugaban wannan kwamiti ya ba da mota sabuwa ga wannan kwamiti domin ɗaukar 'yan takara duk inda za a gasa ta Alƙur'ani, ta karatun Alƙur'ani a ko'ina. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan gasa ta bana, kamar yadda ta gudana, alhamdulillah, mun samu halartowa 'yan takara daga ko'ina cikin wannan jiha, wanda yake a ƙaramar hukumar mulki ta Gusau da Tsafe su suke kawo cikakkun 'yan takararsu gaba ɗaya 24, sai ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda ita ke bi masu, da kuma ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji, sannan ta Maru, sannan ta Bungudu, sannan ta Bakura, sannan ta Bukkuyum, sannan ta Talatan Mafara da Anka da kuma Zurmi wanda yake a Damaradun, duka guda 20-20. Ƙaramar hukumar mulki ta Gumi ita ta gabatar da mutum 17. So alhamdulillahi, duka idan aka tara jimlar waɗannan 'yan takara za a ga sun kai 299 suka fafata. To alhamdulillah, kamar yadda an ka saba sanar da sakamako, ana farawa da mataki na ƙasa wanda yake shine mataki na shidda Biyu tare da tajawidinsa kawai, tambayar tajawidin ba za a yi ba. To a wannan mataki muna da waɗannan mutane kamar haka: akwai Ahmad Binyamin daga ƙaramar hukumar mulki ta Maradun. Okay. A kamar yadda ana farawa da mataki na ƙasa, wanda yake akwai Aliyu Usman Maru, wanda ya na biyar da maki 96.42. Sai a Jafar Abdullahi daga Anka, wanda yana da maki 96.58. Sai kuma Arabi Ahmad Sadiq daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, wanda ya yi na uku, yana da maki 96.83. Sai Ibrahim Sadi Gusau, wato daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, wanda ya na biyu, shi kuma da maki 96.92. Sai Ahmad Binyamin daga Maradun, wanda shi ne ya yi na ɗaya a wannan mataki da maki 97.42.
Gani ni ne ka abun nan dina. Gaskiya.
To sai matakin hadda hizib 10. A wannan mataki akwai kashi biyu.
Shi ne in ce da ya baka Ka aza ga wanga tun da Ba ya so.
Akwai har da hizib 10 ba tare da tangimi. Sannan akwai har da hizib 10 na tangimi kawai. To a wannan mataki wanda babu tangimi, muna da wanda ya yi na biyar a wannan mataki, Ahmad Ismail daga ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, ya samu maki 94 daidai. Sannan muna da wanda ya na huɗu, Aliyu Sani daga ƙaramar hukumar mulki ta Maru, wanda ya samu maki 94.25. Sannan muna da Abubakar Aliyu daga ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara, wanda ya na uku da maki 95.58. Sannan akwai Ahmad Bello daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, wanda ya na biyu da maki 96.83. Sai Ikrama Mansur daga ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara, wanda ya na ɗai, yana da ɗigo maki 97 da maki 97.58. Wannan kenan. Sai mataki na tangimi duka wajen hizib 10 ɗin. Shi kuma a wannan mataki wanda ya na biyar akwai Sufiyanu Nasiru daga ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu da maki 83.67. Sannan akwai Huzaifa Talhatu daga ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji, shi ya yi na huɗu da maki 86.75. Sannan akwai Usman Ibrahim daga ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, shi ya yi na uku da maki 89.83. Sai Abdullahi Dauda daga ƙaramar hukumar mulki ta Bakura, wanda shi ya yi na biyu da maki 90 daidai. Sai Ibrahim Nasir daga Ibrahim Nasir Aula daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, wanda shi ya yi na ɗai da maki 91.25.
Na aula dabba.
Na sai matakin har da hizib 20 tare da tajawidinsa. A nan wanda ya na biyar a wannan mataki, Yakubu Ismail daga ƙaramar hukumar mulki ta Anka da maki 96.8. Sannan akwai Hamza A. Hamza daga Talatan Mafara, wanda shi ya yi na huɗu da maki 96.42. Sai Salmanu M. Sani daga ƙaramar hukumar mulki ta Bakura, wanda shi ya yi na uku da maki 96.75. Sai Abubakar Balarabe daga Birnin Magaji, wanda ya na biyu Da maki 97 daidai. Sai Usman Faruk Yahuza daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, wanda shi ya yi na ɗaya a wannan mataki da maki 98. Sai wajen har da hizib 40 daidai tare da tajawidi mance da aikace, wanda ya na biyar a wannan mataki shine Musa Isa daga ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda da maki 97.8. Sai Abbas Abubakar daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, wanda ya zo na huɗu da maki 97.67. Na ga daga Gusau. Mutum biyu daga Gusau. Ok, kai. Na sai Aminu Sani daga ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum, wanda ya yi zo na uku da maki 97.83. Sai Abubakar Abdulrahman daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, wanda ya yi na biyu da maki 98.8. Sai Muntaka Ishaq daga ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi, wanda shi ya yi na ɗaya da maki 98.75. Sai har da hizib 60 daidai ba tare da tafsiri ba. A wannan mataki, wanda ya na biyar Ibrahim Hamza daga Tsafe, wanda ya samu maki 97.42. Sai Malik Aminu Ibrahim daga ƙaramar hukumar mulki ta Maradun, wanda ya na huɗu da maki 98 daidai, na huɗu, wanda ya na huɗu da maki 98. Sai Muhammadu Abdullahi daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, wanda ya na uku da maki 98.1. Sai Yasinu Abdulbasir daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, wanda ya na biyu da maki 98.5. Sai Abdulmajid Abdulrashid daga ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, wanda shi ya na ɗaya a wannan mataki da ɗigo 99 daidai, wato maki guda kawai Hafiz ya rasa. To sai mataki na ƙoli, har da hizib 60 tare da tafsirinsa. A wannan mataki muna da waɗannan takara kamar haka. Na farko, wanda ya na biyar, Usman Abubakar Ittaqillah daga ƙaramar hukumar mulki ta Maru, shi ya na biyar da maki 96. Sai Isa Ibrahim Aliyu daga ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, wanda ya na huɗu da maki 96.5. Sai Umar Shehu Ladan daga ƙaramar hukumar mulki ta Ƙaura, wanda ya zo na uku da maki 97.17. Sai Ibrahim Nasir daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, wanda ya zo na biyu da maki 97. To sai wanda ya zo gwarzon shekara a wannan shekara. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Wanda ya zo gwarzon shekara a wannan shekara shine Allah ya sanya albarka a cikin wannan karatu nashi, kuma ya sa ko a ƙasa ya zo muna gwarzon shekara.
Amin.
Wannan shine Awwal Muhammad daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau da maki 96, da maki 98 Da ɗigo 25. Allah ya sanya albarka.
Haka suke wannan naɗi. Ga ana an sa ɗaya, an cire, an yi na biyu, ga ana an yi na uku, wanda kuma yanzu an saukar da wannan riga da sarkin rawunan Anka da maji kira suke wannan naɗi. Ga rawani nan fari kal an ɗauko, wanda kuma ana ƙoƙarin yin wannan naɗi yanzu. Lalle ba za mu ce ta wuce yan Bungudu ba, amma dai ta sha aska tara, wanda kusan idan aka yi la'akari da wannan riga zuzu-zuzu take da irin rigunan da manyan sarakuna ke sawa. Shi ma ya sarki ne, domin mahardacin Alkur'ani ne. Allah ya bashi wannan fasaha da wannan ilimi, ya zo gwarzon shekara a bana, wanda wannan jigo ne a jihar Zamfara. Kuma muna fatar wadda za a yi ta ƙasa baki ɗaya a bana ya kasance Malam Awal Muhammad Gusau ya yi nasara a wajen wannan gasa, ya lashe na ɗaya wadda za a yi ta ƙasa baki ɗaya.
To, kamar dai da ake gani, maji kira da rawunan Anka su ne ke ci gaba da gabatar da naɗi bayan da aka sanya mai jar hula da kuma rawani da riga mai asake a gaban mai martaba Sarkin Zamfara tare da taimakawar maji kira da rawuna. Ana ci gaba da gabatar da naɗin wannan gwarzo na wannan shekara, a Muhammad Awal, a daidai wannan lokaci. Kuma a gaban gwarzon shekara, mai daraja gwamnan jiha da Her Excellency da sauran manyan baƙi suna kallon yadda ake gabatar da wannan naɗi a halin yanzu.
A lokacin da ake wannan naɗi na gwarzon shekara Malam Awal Muhammad Gusau, akwai gudunmawa ta naira 150,000 daga forum na Special Advisors Forum, ƙarƙashin jagoranci Honorable Ibrahim Ma'aji Admin, sun ba da gudunmawa ta naira 150,000. Allah ya saka musu da alheri. A DG Forum su kuma sun ba da naira 100,000 ƙarƙashin jagorancin DG Idris Garba Rikici.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wannan dama ina amfani da in sanar da al'umma gaba ɗaya cewa dangane da abin da ya shahi naɗa gwarzo shekara.
Su ne Chief Judge ta jihar Zamfara, Justice Kulu Isa Aliyu, da PDP Women Leader, da SA Investment Gimbiya Shinkafi, da matar kantoman Birnin Magaji, shugabar matan kantomomi, matar kantoman Bungudu Hajiya Fatima Abdulaziz Nahuce, da Malama Hadiza Rufa'i Imam SA. Waɗannan matan su kawai aka aminta su rufa ma Her Excellency.
تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور.
الجمل في سم الخياط، وكذلك نجزي المجرمين. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش، وكذلك